السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwa al'umman musulmi na duniya gabaki ɗaya, maza da mata, ina mana barka da haɗuwa a wannan dare mai albarka na Juma'a. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki yanda ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu amfana da abin da zai amfane mu duniya da lahira a cikin wannan zama da muka yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara wannan haɗuwa da muka yi ta zama sanadiyya na samun ɗaukakan mu duniya da lahira. Ina ƙara jaddada sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa da umman musulmi, kamar yadda kuka sani, mun saba buɗe wannan live program akan abubuwa da suka shafi addini. A yau za mun buɗe wannan live saboda mu tattauna tare da ku gabaki ɗaya akan wani babban al'amari. Wannan al'amari shine wato yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Da yawa yawan mu kowa ya gamsu, ya yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine jagora, shugaba, abun koyi, kuma kowa iya sane da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu cewa wato ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da neman tsira da aminci gare shi, kuma Allah da mala'iku ma suna yin salati a gare shi, wato ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki cewa inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabi, wato tun a farko kenan, lalle Allah da mala'iku suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan mas'alar da za mu tattauna shine za mu tattauna akan falala ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati din, da kuma yaya ake wa Annabi salati din, domin abu ne da kowa ya sani akwai nau'i na ibada wanda ita asali ibada din tana da asali, tana da tushe, amma kuma ana yin ta ba yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam din ya koyar ba. Wannan ya ya zuwa ga mu dinga ganin muna yin abu kuma ba ma ganin tasirinsa. Za mu faɗi falala da take cikin yi wa Annabi salati da yanda masu yi masa salati ɗin suke samun danshin hakan a jikinsu da hasken hakan da ni'imar hakan a jikinsu a tare da su tun a duniya. Sai kuma mai bayani akan wato irin yanda ya kamata a ringa yi wa Annabi salati ɗin, domin akwai wa'yanda suke wa Annabi salati ɗin amma da ke ba sa yi ta farkin da shi annabin ya koyar, hakan sai ya bayi ga ba sa samun falala ta yin salati ɗin. Wannan ko shakka babu kowa ya sani illa ce da take damun da yawa daga cikinmu, wanda bi iznillahi ta'ala za mu tattauna. To ya ƴan uwa, kamar yadda muka sani, bayan Ubangiji subhanahu ta'ala ya saukar da waccan aya, ya yi umarni da muminai cewa su yi wa Annabi salati, domin Allah da mala'iku ma suna yi wa Annabi salati. Sayyidina Abubakar da sauran sahabbai sun je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce, ya Rasulullah, lallai ka koya mana, mun haddace, mun san yaya ake yi maka sallama. To salati da aka ce mi ma, yaya za mi ma? Wato a nan gurin za mu fahimci cewa ashe dai ita ibada ƙofarta a kulle take, ba wanda yake buɗe wannan ƙofar sai Allah da manzansa. Saɓanin al'amura na rayuwa, ƙofarsa tana buɗe ne, ba mai rufe ma sai ya zo da hujja daga Allah ko manzansa. Amma abin da ya shafi ibada, Abin da ya shafi samun lada, ba ka yin gaban kanka sai ka fara zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma. Wannan shine ya baye zuwa ga abubuwa da yawa da malamai suke cewa, shin a abin da ya shafi ibada zan yi gaban kaina, idan ya so daga baya sai umarni ya zo ya hana ni, ko kuma a'a, ba ma zan fara yi ba sai na jira umarni an ce ga yanda zan yi? A abin da ya shafi rayuwa, zan yi gaban kaina sai umarni ya zo ya hana ni, ko a'a, a abin da ya shafi rayuwa zan yi gaban kaina sai na jira hani? To ‘ya'yan uwa, mu sani, a abin da ya shafi addini, da wannan hadisin kawai da muka karanta za ka fahimci cewa lalle ashe mutum baya yin gaban kansa wajen yi wa Annabi salati. Ba malaminka ba ne, ko sheshinka, ko waliyinka, ko sufinka, ko Ustaz ɗinka, ba shi ne zai ƙirƙiran maka salati saboda kawai ya yi karatu, ya tumbatsa, ya ƙware a malinta, kawai sai ya koya ma wani salati. A'a, duk iya larabcinsa, duk iya karatunsa, duk tumbatsarsa, bai kai Sayyidina Abubakar da Umar ba. Amma tare da haka, lokacin da aka saukar da cewa inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi, cewa Allah da manzansa tana yin salati ga manzo, don haka ya ku waɗanda kuka yi imani, musulmi muminai, kuma ku yi salati. Duk da Abubakar ya iya larabci, Umar ya iya larabci, za su iya haɗa salati da larabci, amma ba su yi gaban kansu ba. Sai suka je gaban Annabi suka ce, ya Rasulullah, mun iya sallama, salati da aka ce ma koya mana ya ake. Ya ƴan uwa, ku zo fa ku ja layi a nan gurin. A wannan gurin akwai magana cewa koya mana yaya za mu maka salati. Wato ba gaban kansu za su yi ba kenan, sai ya koya musu. Wannan shine yasa daga nan sai ya koya musu cewa ga yanda za ku ce. Sai ya koya musu salatin Ibrahimiyya, wanda an rawaito shi da lafuza kusan kala bakwai, wanda kowanne kuma ingantacce ne. Akwai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai ya zo da wannan lafazin wanda in ban manta ba shi muka haddace, saboda ina jin mai Ishimawi ko mai Izziya, in ban manta ba, shi ya naƙalto. Akwai lafazin Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barikta ala Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Duka wa'annan lafuza ne waɗanda an rawaito su da ingantaccen isnadi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wato za a yi wa Annabi salati da wannan lafazin. Ya tabbata na Maimuna, ko ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fita ya batta kafin fitowar rana tana karanta Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tana karanta wannan salatin ba na Ibrahimiya ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, rana ta fara fitowa, sai ya tambaye ta ce, tunda na fita na baki a nan gurin kina yin wani salati, shin kina yin wani zikiri, me yake karantawa? Sai ta gaya mar wannan salatin da take karantawa. Sai ya ce, to bana gaya miki wani salati ba wanda in kika karanta guda ɗaya za ki samu ladan da tunda kika zauna kike yin wannan salatin baki same shi ba? Wato bai hana wancan ba, bai hana ta wancan ba, amma sai ya koya mata salatin Ibrahimiya dan ya nuna wa mutane falalarsa. To yayan uwa, ko shakka babu salatin Ibrahimiya salati ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma nau'i na irin wancan salatin da na halarto cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Waɗanda suke son su yi salati da adadi mai yawa sun fi riƙe irin waɗannan salatin, wanda ko an ce salatin Annabi 10, sai su ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Shi ma wannan iya cikin nau'i na salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. A cikin wannan salatin akwai falala, saboda ya tattari nau'i na salati din, ya tattari ya kuma tattaro nau'i na aminci din. Akwai Allahumma salli wa sallim, wato za ga akwai salama ɗin da tasalimi ɗin a ciki. To don haka wannan duka iya cikin nau'i na salati ne ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan muna sane da cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa a hadisi kudusi cewa idan kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ɗaya, to Allah madaukakin sarki zai maka salati 10, kuma mala'iku ma za su yi ma. Kuma muna sane da cewa wato idan Allah madaukakin sarki ya maka salati ko mala'iku suka yi maka salati, to wannan wani ta goma shine wanda ka riga ka same shi, wanda kuma bi iznillahi ta'ala wato salatin karɓaɓɓe ne. A iya daga cikin falala ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, yana yaye kunci da damuwa da baƙin ciki da wahalar rayuwa. Ya tabbata Imamu Ahmad, Imamu Darul Hijra, Allah ya ƙara mar rahama, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi shahadarsa, Allah ya ji kansa da rahama. Wato yake cewa mutane sun kasance a zamaninsa da yawa idan sun zo masa da fatawa akan wata damuwa ko rahin lafiya ko kunci ko talauci ko kaza ko kaza, sai ya ce su je su dinga yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Wato yi wa Annabi salati kenan yana yaye damuwa da kunci da talauci da wahalar rayuwa. Wannan yasa shine ma salati na ɗaya a cikin salatin nan da wato a cikin zikiran nan guda shida da aka wato malamai suka tabbatar da cewa ba a lazimtar yin su face sai an ga tasirinsu. Wato akwai zikiri kala shida wanda yi wa Annabi salati shine na farko, wanda malamai suka tabbatar da cewa ba wanda yake lazimtar su akan wata damuwa ko wata buƙata face sai ya ga tasirin hakan kuma cikin gaggawa, wanda a ciki akwai yi wa Annabi salati, wanda gashi mun zo magana a kansa, wanda za ka ga cewa a shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam din yana yi da kansa. Idan ka ɗauki wato in ka ɗauki kaman wato idan ka ɗauki idan ya zo yin tashiya a sallah, in ya zo yin tashiya a sallah, shi kansa baya tsallake salatin Ibrahimiya. A nan ma nake so in nuna wa mutane cewa iya daga cikin falala ta yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka sanya salatin Ibrahimiya a cikin kowace tashiya. Tashiya ba ta cika dole sai an yi salatin Ibrahimiya. Za ka ga akwai abin da ake cewa a karanta tashiya bakin salihina. Ba wata tashiya bakin salihina a sunna. Ita tashiya ba taɓa tuƙewa a bakin salihina ba. Wajibi ne a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kuma salatin Ibrahimiya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam din ya koyar lokacin da sahabbai suke cewa koya mana ya zamu maka salati, mun iya yi maka sallama. Duk wanda ya karanta tashiya ya tsaya iya salihina, to tashiyar shi ta zama incomplete, bata cika ba. Wajibi ne ya karanta salatin Ibrahimiya a ƙarshen tahiyarsa, kuma ba bambanci tsakanin tahiyar farko da tahiya ta biyu wajen karanta salatin Ibrahimiya a lokacin da ake yin sallah. Za a ga da yawa akwai waɗanda sun yi tsammanin cewa wato a tashiya ta farko ba lallai sai ka karanta har salatin Ibrahimiya ba, a ta biyu kuma za a karanta, wanda yake a zahirin gaskiya a ita kanta tashiya din asali ba ta cika ta tabbata a sallah sai ka haɗa ta da me, da salatin Ibrahimiya din, wato salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a taƙaice dama kamar yadda muka faɗa, za mu halarto ya salati din da failarsa da kuma wato a yanda aka koyar da yin salati din, tare da cewa ba mu kawo ruwayoyin gaba ɗaya ba da kuma wasu nau'i na salatai, to amma za mu taƙaita haka. Za mu taƙaita haka saboda Wataƙila masu ko akwai masu ta'aliki a kusa, ko masu ƙarin bayani, ko masu tambaya akan abin da muka faɗi, wanda muna fatan ma idan akwai waɗanda za su ƙara yin bayani din akan falalar hadisi a salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ba su fage su ma su faɗi albarkacin bakin su dan al'umma su ƙari ga baki ɗaya dangane da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Da haka akwai na ga ɗaliban ilimi sun shigo cikin wannan live, na ga shigo wasu lokacin da nake yin karatu. Da haka idan suna da buƙatar su tofa albarkacin bakinsu don su ƙara fitowa da mutane falala daga ta wato ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, to za ta iya turo requestin sun ɗauko su, shikenan insha Allah sai a samu ƙaruwa daga ɓangaren su. In kuma masu tambaya ne kawai, to za su iya rubutowa. Idan ma kuma abin da aka faɗi ɗin ya wadatar, to dama mafi alkhairin zance shine ɗan kaɗan wanda yake mai amfani. Don haka muna jira mu ga ko waɗanda za su turo requestin don yin ta'aliki ko ƙarin bayani ko ƙarin haske, ko ma su faɗi ainihin maudu'in, wato abubuwan da ya kamata a tattauna. To muna fatan za a turo cikin nan da ya cikin abin da bai wuce minti 1 ba. Idan ba mu samu requestin ɗin ba, to sai mu rufe, mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya ba mu ladan abin da muka faɗi. Sannan masu tambaya za su iya rubutawa a comment, in kuma lallai sai sun yi magana to sai su turo. Ɗan uwa ya turo. Alan Abu Fadima, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh, barka da dare, ina fata kana lafiya, ya gida, ya ayyuka.
Alhamdulillah.
Yanzu na shigo na riski kana live, na ce to bari, kuma sai na zo gaɓar da kake cewa a turo request, sai na ce to bari in turo request. Duk da dai ban san akan me za a yi taliki ba da na ji kana magana.
To Allah sarki, mun tattauna akan falala ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yanda aka koyar da yin salati ɗin, ba kowa ya yi gaban kansa ba. To bayan mun tattauna wannan a taƙaice, muka ba da ƙofa ga 'yan uwa malamanmu, ɗaliban ilimi da sauransu, wanda yake da ƙarin bayani ko ƙarin haske ko ta'aliki akan maudu'in sai ya shigo insha Allah.
Gaskiya ne, to kamar dai a yanda ka faɗa, ta iya yiwuwa kun su kwane fagen. To amma dai kamar yadda ka faɗa, babu abin da zan ce sai dai in ce akwai hadisai da dama da suka tabbatar da falalar yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu a gamayya, wasu kuma a sun keɓance wani lokaci, kamar ranar Juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Aksiru alayya min as-salah fa inna salatakum ma'rudatun alai." Annabi ya ce ku yawaita yi min salati ranar Juma'a domin ana bujuro da salatuttukan ku a gare ni.
Na'am.
Sannan kuma a ɓangaren magana da kai ta biyu cewa ba a salati kamar yadda kowa ya ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun tambaye shi: "Ya Rasulallah, kaifa nusalli alaik?" Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid." Wannan umarni daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuni da cewa lalle a addinin Musulunci baya halatta ka aikata wani abu a kowane fanni duk mun ƙanƙantarsa face kana da nassi sarihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko amalu sahabi, ko a tabbatar da cewa wannan abin da ya tabbata cewa ga malamai na sunna. In ma a zamaninka cewa wannan abu sabo ne, to sai ka duba ka ga cewa akwai nassi, aya ko hadisi da ya tabbatar da wannan aiki naka. Idan babu, sai ka ce to wani malamai ne na sunna waɗanda ake koyi da su suka yi fatawa akan wannan abu, sai ka bi. Saboda Gaskiya yawancin mutane ba su san ma me ake nufi da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yawancin mutane kawai ana harkoki ne na addini ba tare da an bambance ma'anonin waɗannan kalma ba. Kawai in aka ce mutum zai ce eh, ana nufin kawai babu abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Amma kuma akwai malamai da suka yi tafsili na cewa ita kalmar la ilaha illallah ga abin da take nufi, kalmar annabi Muhammadu Rasulullah ga abin da take nufi. To yawanci ba mu nemi ilimi mun gane me take nufi ba, tunda ana magana ne a babin annabi sallallahu alaihi wasallama. A ita abin da malamai suka faɗa akan abin da ake nufi da Muhammadu Rasulullah, in ka ce a cikin kalmar shahada, to ana so ka cika wasu ƙa'idoji. Suka ce ta'atuhu fi ma amara, lalle kai wa annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya akan abin da ya umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbar, sannan ka gazgata annabi a matsayinsa na manzo akan duk abin da ya ba da labari, wajtinabi ma naha anhu, sannan ka nisanci duk abin da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ka nisance shi, wa Allah yu'badu Allah illa bima shara, kuma kar ka sake ka bauta wa Allah sai abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta. Waɗannan su ne matakai na cewa ka cika ƙudurce cewa annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wannan shine abubuwa da malamai suka tantance, suka tabbatar da cewa in har ka furta kalmar shahada, har ka hada da cewa annabi Muhammad Manzon Allah ne, to ga sharuɗan da aka ce sai ka bi su sannan ka tabbatar da wancan kalma. Amma in za ka kwana kana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma sai aka ga ayyukanka ba umarnin annabi, sai aka ga baka kwaikwayon annabi, sai aka ga baka kare sunnar annabi, sai aka ga a'a, faɗa kake da sunnar annabi, an ce ma ga abin da annabi ka ce a'a, kai kana da ja a kai, to duk wannan kana ɓata kanka lokaci ne. In za ka cika sifikun duka Kano ko Najeriya kai ta la ilaha illallah, matuƙar an duba ayyukanka ba ga wannan abun ba, to lallai kana ɓata kanka lokaci ne ya ɗan uwa. Sannan kuma ɓangaren ita kanta la ilaha illallah, aka ga cewa kana da ja akan sunayen Allah, aka ga cewa baka da kyakkyawar ingantacciyar aƙida akan cewa Allah subhanahu wata'ala me ya tabbatar da kansa a Alƙur'ani. A'a, kana faɗa da cewa ai Allah baya sama, Allah yana ko ina, duk irin waɗannan aƙidojin. To lallai fa ka sani cewa ɗan uwa, kalmar la ilaha illallah da kake faɗa tana da naƙasu. Sai aka ga cewa a cikin al'asma wa sifat, kamar yadda na faɗa dai, kana da kokwanto a cikin sifofin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce yana da hannu, sai ka ce a'a, ai an yi kafirci in aka ce Allah yana hannu. To dan uwa, ka samu tasgado a cikin kalmar ta la ilaha illallah. Allah ya ce yana da hannu, eh, tabbatan masa, amma ya hannun yake baka sani ba. Hannu ne da ya yi daidai da matsayin Allah subhanahu wataala. Ba mu sanya hannunsa yake ba, amma mun yi imani da cewa kamar yadda ya ce yana da hannu, to yana da hannu, amma fa hannu ba irin nawa ba, ba irin naka ba, hannu da ya daidai da zatin subhanahu wataala. Ya ce yana da kunne, eh, to ka tabbatar da Allah yana da kunne, amma ba irin naka ba, ba irin na halitta ba, Allah shi ya barwa kansa sani. Ya ce ma yana daidaita, daidaito ba irin naka ba, ba irin nawa ba, daidai da wanda Allah subhanahu wataala ya daidai da shi, domin shi ya tabbatar a cikin Alƙur'ani. Ya ce yana sama, ya daidaita akan al'arshi, eh, to ai kaza kaza, duk wannan abubuwan muna yi kaza, sai ka ce eh, wannan ihada ce ilmiya, Allah subhanahu wata'ala ya kewaye dukkan komai da iliminsa, amma yana ina?
Na'am malam, afwan, Mun bar topic malam, afwan.
To babu damuwa dai.
Mun bar topic.
Kamar an bar topic zahiri, to ka san abin ne dole suna murtabit. In aka kalmar la ilaha illallah, dole aka fassara Muhammadu Rasulullah, dole a fassara la ilaha illallah. To amma tunda dai akan matsayin salati ake ga annabi, to gaskiya salati abu ne wanda yake da faɗin gaske, kuma abu mafi muhimmanci dai a duba cewa mai annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni da shi akan salati, kuma sannan wanne ne yafi girma, wanne ne yafi girman lada, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, za a samu cewa ya fi girman lada, kuma za ka fi yaƙinin cewa akan daidai kake. Duk da dai salatan suna da yawa shi kanshi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar.
Na'am.
To wannan ne shine abin da zan dan tofa. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan sunnar annabi. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan sunnar annabi. Allah ya karɓe mu muna musulmai.
Allahumma amin. So, malam muna godiya sosai, malam Abu Fatima, muna godiya. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Ƴan uwa duka sun ji yanda malam ya ba mu wato wasu fawaid da alaƙa da Yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, wato kamar muna tafsirin ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul, yayi mana maganganu masu muhimmanci akan abin a tamassuk bi sunna, wato koyin ƙoƙari wajen riko ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma wani yanki na jawabansa ya jaddada mana abubuwan da suka yi da alaka da tauhidi. Ko shakka babu, yan uwa, wannan kai ya samu manta cewa muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi falala da kuma ya ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun tattauna kuma mun ba da dama ga masu tambaya ko wanda za su yi ko su ba mu ƙarin ilimi ko ƙarin haske, su yi wa jama'a sharshi akan abin da ya shafi wa Annabi salati, duka muna maraba. Saboda haka cikin minti ɗaya, idan akwai wanda yake da wani ƙarin bayani da zai yi ko tambaya akan abin da ya shafi wannan topic na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, to da Allah muna jira sai ya turo requesting ko kuma ya rubuta. Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, kamar yadda muka faɗa, wanda zai yi ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi bayanin da muka yi na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ko kuma wato zai yi tambaya ne ko kuma sharshi shi ma zai yi koyi tana mana wasu hadisai don mu ƙara ƙaruwa ga baki ɗaya, to duka muna maraba da masu irin wannan ta'aliƙin in Allah yadda. Cikin sakan kaɗan, idan babu mai tambaya ko mai ƙarin bayani, to sai mu rufe, wato sai mu rufe bayani kenan insha Allah. To, bi iznillahi ta'ala dai, kamar yanda ‘yan uwa suka ji, wato mun tattauna akan abin da ya shafi falala ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceta. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana soyayya da ƙauna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki kuma ya ba mu ikon yi biyayya da yi da'a akan dukkan abin da ya mana umarni. Ubangiji ya ba mu ikon hannuwa da barin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu. Allah madaukakin sarki kuma ya tashe mu a inuwarsa, ya sa mu sha a wato ruwan ƙoramarsa. Allah madaukakin sarki ya sa mu shiga aljanna tare da shi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu zama cikin waɗanda zai ceta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaban, barka da zuwa. Yau dai gashi ka samu kanka a wannan babban channel da kake jin labari, mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Danna subscribing da alamar ƙararrawa, za ka samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.